Wata ƙarya da su PENGASSAN suke yaɗawa na cewa Dangote a matatarsa za a kori 'yan Najeriya a ɗebo baƙi, wannan ba gaskiya ba ne. Dangote a yanzu haka yana ne yana ɗiban 'yan Najeriya sama da 3,000 bayan waɗanda already suna aiki a wannan matatun. Sannan kuma bayan ɗiban waɗannan 'yan ƙasa da yake yi, wannan matatar tana samar da abin da ake cewa kuɗin shiga ga ƙasa mai tarin yawa, wanda Dangote yana cikin manya-manyan masu samar da aikin yi a ƙasar nan. Fetur ce da take guda ɗaya tilo da a duniya babu kamarta, wadda take fitar da gangan man fetur, take tace gangan man fetur 650,000 a kowace rana. Kuma an gina ta ne domin ta yi maganin matsalar man fetur da muke fuskanta a wannan ƙasa, sannan kuma ta gyara halin da tattalin arzikinmu yake ciki, domin man fetur ɗin da muke siyowa da sauran kayayyaki yake jawowa kuɗinmu kullum yake rage daraja. Abu na biyu, bayan an yi gwagwarmaya da iyaye da kakanni suka yi wajen ƙwatar 'yancin 'yan ƙasa Najeriya a hannun Turawa, sai zama akwai sauran gwagwarmaya, domin kuwa su wa'annan mutane da suke harkar man fetur sun shaƙe Najeriya, sun hana ta ta ci gaba, musamman a wannan ɓangare. Cikin ikon Allah sai Allah ya kawo mana Alhaji Aliko Dangote, wanda ɗan ƙasa ne da yake da arziki, da idan ya ga dama zai ɗibi arzikin nan nasa ya tafi New York, ƙasar Amerika, ya je ya zuba hannun jari, wanda abin da zai ringa samu kullum zai ninka abin da yake samu a wannan matata. Amma saboda yana da kishin 'yan ƙasa da kuma kishin ƙasar a zuciyarsa, ya ce gwara ya zauna ya ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙasa. Wanda ya jawo ya fuskanci ƙalubale tun daga gina wannan matata har zuwa yau da muke wannan magana. Abu na uku, muna so mu yi kaka gida mu sanar da al'umma cewa akwai wata ƙarya da su PENGASSAN suke yaɗawa na cewa Dangote a matatarsa za a kori 'yan Najeriya a ɗebo baƙi. Wannan ba gaskiya ba ne. Dangote a yanzu haka yana ne yana ɗiban 'yan Najeriya sama da 3,000 bayan waɗanda already suna aiki a wannan matatun. Sannan kuma bayan ɗiban waɗannan 'yan ƙasa da yake yi, wannan matatar tana samar da abin da ake cewa kuɗin shiga ga ƙasa mai tarin yawa, wanda Dangote yana cikin manya-manyan masu samar da aikin yi a ƙasar nan. Ina da abokai waɗanda yanzu haka suna aiki a kamfanoninsa. Don haka dole mu gode wa Dangote a matsayinsa na ɗan uwanmu, sannan kuma a matsayinsa na ɗan ƙasa da ya wannan aiki. Ina jin har yau ba a samu wanda ya irin wannan aikin ba. Abu na ƙarshe, dama su PENGASSAN sun daɗe suna yin irin waɗannan abubuwa. Wannan ba wai sabon abu ba ne, domin kuwa a 2007 sun yi attempting su shigo da tsarin da za a ɗan sai da raguwar matatun da muke amfani da su. Don haka sai muke cewa wannan abin da ake wa Aliko Dangote ba shi ake wa, domin shi ɗan kasuwa ne da yake ɗan arewa, amma saboda kishin ƙasarsa sai ya tafi kudu ya je yake kasuwanci a can. Wasu da yawa 'yan kudu suna amfana kamar yadda mu ma 'yan arewa muke amfana da shi. Sannan kuma bayan wannan ya zo ya irin wannan gigantic aiki. Sai muka ce to muna neman abubuwa guda uku da gwamnati ya kamata ta yi, PENGASSAN su ma ya kamata su yi, sannan 'yan ƙasa ya kamata su yi. Dole gwamnati ta yi ƙoƙari ta samar da wannan abin da matatar Dangote take buƙata na mai, ɗanyen mai da kuma iskar gas. Sannan kuma ta ba wa wannan matatar man fetur ɗinta, a tabbatar da ita a matsayin wata kadara ta ƙasa wadda take taimakon ƙasa, maimakon a ganta a matsayin matatar man fetur ta Dangote, wanda ba haka ba ne. Abu na biyu, muna kiran gwamnati Ta yi bincike akan wannan abin da PENGASSAN suka saba yi. Sannan kuma muna kiran ita hukuma, wannan ƙungiya ta PENGASSAN, domin ta yi abubuwa guda uku. Na farko dai, ta dakatar da irin wannan aiki. Sannan kuma akwai kuɗaɗe da suke karɓa daga hannun ɗan ƙungiyoyinsu da kuma hada-hada da ake yi, wanda ba su taɓa fitowa sun yi gamsasshen bayani ga 'yan ƙasa ba, wanda muna buƙatar su ma su fito su yi bayani ina waɗannan kuɗaɗen suke shiga, domin kuwa muna da haƙƙi mu san me ake yi da kuɗaɗen da ƙasar mu take samarwa. Sannan kuma idan so suke a samu ci gaba, a je a zauna a teburin sulhu, a kira Dangote a zauna da shi, a warware wannan matsalar ta hanyar tattaunawa. Muna kiran 'yan ƙasa su fahimci cewa wannan abin da PENGASSAN take yi, suna so ne su raba kawunan. Sannan kuma muna kiran 'yan ƙasa su kirawo jagororinsu waɗanda suke wakiltarsu a gwamnatance, a majalisu da sauran madafu na gwamnati, domin su yi abin da ya dace. Mu haɗu tare mu ce haka ya isa, abin da ake mana na walagigi da rayuwar talakawa, ya kamata a tsaya a kalli me talaka yake buƙata. Ba za mu tsaya mu ci gaba da kallon wasu 'yan tsiraran mutane suna sarrafa rayuwar sama da mutum miliyan 200 na wannan ƙasa, wanda a waɗannan mutum miliyan 200, sama da mutum miliyan 180 suna cikin halin ƙunci da talauci, wanda ƙasar nan tana da dama ta yi maganin waɗannan matsaloli. Kuma hanyar da za a yi maganin matsalolin nan hanya ce ta yin irin wannan kaɓakin a saka hannun jari a ƙasa da zai ringa samar wa 'yan ƙasa aiki, ya ringa samar wa 'yan ƙasa kuɗin shiga, ya samar wa ƙasa kuɗin shiga. Ba kawai Dangote ba, duk masu kuɗin ƙasar nan kamata ya su fito su kalli wani guri kamar ɓangaren ma'adanai, ɓangaren noma, ɓangarori daban-daban, su yi investment, su saka hannun jari, samarwa da 'yan ƙasa aiki. Amma Dangote ba shi kaɗai ya yi abin da duniya ta sani ta girgiza. Kamata ya a ce kowa ya yi irin wannan. A ƙarshe ina rufewa da cewa sunana Sani Yusuf Adamu, kuma ni ne mai magana da yawun ita wannan ƙungiya tamu ta Arewa Social Contract Initiative, wadda take kira akan rajin haɗin kan ƙasa da kuma ci gaban tattalin arziki. Mun gabatar da wannan takarda ranar 1 ga watan 10 a shekarar 2025 miladiya. Muna godiya.
Masu kallon mu, wannan taron manema labarai kenan dangane da abin da ya shafi takaddamar Dangote da wannan ƙungiya ta PENGASSAN. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau ke cewa sai anjima.